Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku Hausa Novels. Idan kuna tare da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Mijin Buzuwa, littafi wanda muke kawo muku kai tsaye. Wallafar Zainab Idris. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a wannan episode ɗin bayan cin mutuncin da ya faru tsakanin Buzuwa da kuma Khadija. Haka dai Hajiya Mama haka ranar ita ma ta kwana tana tunani a ranta kan yadda za ta yi da ɗanta akan buzuwan da ta zama masu fitina da masifa a cikin zuri'arsu. Ɗanta ya zubar mata da mutunci da kimar da mutane ke ganin nata da duk akan auren wannan matar da ba ta daraja mutane da halinta. Da safe na fito na haɗa breakfast, har na gama ya Amina bata fito ba, tana ɗaki. Na gyara ko'ina na gidan, sai na koma na shiga wanka, na fito na shirya tare da hayewa gado in ɗan huta. Sai lokacin na fara jin hayaniyarsu a falo. Alamun dai sun tashi kenan daga barci, hakan bai sa na fito ba, sai ƙara lafewa da ne saman gadon, barci ne ke son ɗauka na a lokacin. Muryar Yaya Amina na ji, na buɗe idona a hankali ina kallonta daga inda nake kwance, nake mata ina kwana. Murmushi ta ta ƙaraso gare ni tana faɗin, har kin gama kin kwanta? Yau barci ne ya ɗauke ni, tana faɗi. Tana kaiwa zaune a saman gadon da nake kwance. Jin ban yi magana ba sai na ji ta yi murmushi ta ce, Khadija, fushi kike yi akan maganar da na yi maki jiya akan buzuwan nan? Ba ta da mutunci ne Khadija, shi yasa kowa ke tsoron shiga sabganta, don mijinta zai iya keta ma kowa a kanta yadda yake son ta. Ɗagowa na na ce, okay, shikenan, don mijinta na da kuɗi ko mulki ba zan yi faɗa akan dama na ɗan adam ba. Murmushi na ji ta sake yi ta ce, Khadija, ina raba ki da shiga sabgan irin mutanen nan. Kai na kawar gefe ina haɗiye miyan takaici da ya zo min a lokacin, haka abin ya yi ta ci na har na gaji na sake na manta da wata can a zuciya. Jin shiru da su Binta suka yi yasa su ranar biyo ni gida, a falo suka same mu. Dukkanmu nan muka zauna har anti muna hira, suna min ƙorafi wai kullum ina gida ƙunshe ban fita. Zainab ta ce, ko dai kina tsoron haɗuwarki da Nafisa ce? Na ce, waye Nafisa kuma? Ta ce, matar yayanmu mana da kuka kwasa ran nan. Oh, ku ce min Buzuwa mana ai sai in gane, ba Nafisa ba, ashe sunanta kenan. Ni na fi gane ma Buzuwa ai. Binta ta ce, ai ba ta son a kira da Buzuwa, shi ya sunanta ya mutu a bakinmu. Rannan da kai ƙara wajen yayan a gidan baki ga irin faɗan da ya yi mana ba. Ni tun lokacin gidan ya fita raina wallahi. Ashe zaman mijin Buzuwa kenan, 'yar Sani in fika. ‘Yar Sani in fika agola da rabon gida, ina kika san ‘yar Sani in fika ne? Ai sai kin ga yadda ta mayar da Anti Fati a gidan. Ita da mijinta yanzu ta koma ‘yar kallo a gidan, ko dan aikin gidan ya fita ta da daraja a gidan. Kwanan fa sai da ta fito aka maida ita, kin san me? Da ta koma bata gidan, tana dawowa sai cewa ta wai uban wa ya ce ta dawo gidan, sai ta kama kicin da komai ta rufe na gidan ta hana Anti Fati da yaranta. Sai lokacin anti da ke gefe ta saka baki a hiran da muke a falon ta ce, amma samun wurin nata yayi yawa wallahi. Na ce, wai wace Anti Fati kuke magana haka? Wannan da ta taɓa haihuwa har muka yi fati da ku a baya. Dan tunani na yi na ce na gane ta, ita ce mijinta ya auri wannan matar? Wallahi ita ce, in ji Binta. Zainab dai sai da daƙilan wayanta take tana chatting. Anti ce ta ce, yanzu yaya aka yi akan abincin nan dai take faɗa muna yadda suka kwashe da Suraj? Anti ce ke dariya, ni ban ga abin dariya ba tunda ba dukanta na ji yayi ba. Sun kai wani lokaci suka ce za su tafi, na miƙe na ɗan taka musu har bakin gate ɗin gidan. Antina na dawo ciki. A raina sai mamaki nake, wai wannan matashin da na gani wanda bai wuce a ce yanzu zai yi auren farko ba ke da mata har biyu haka. Buzuwan nan dai da za a zauna a faɗi gaskiya tana iya girme mashi daga shi har matar shi, sai idan an ce yanayin jikinsu kawai da ba a gane hakan. Ita kuma Fatin baƙa ce, sai dai da za ta zauna ta gyara jikinta ban ga abin da buzuwan nan za ta gwada mata ba. Sai dai kash, yanayi irin namu na matan Hausawa yana cin rayuwanta, da haka nake hango Buzuwa ta ƙwace mata miji. Yau da gobe sai Allah, dama sati 3 zan yi don hutun ba yawa, shi yasa ban So zuwa Kaduna ba a wannan lokacin, amma antina ta dage sai na so, ita kaɗai ne a gidan, mijinta ya yi tafiya. Ashe kuma da rabon mu kwasa da matar mulki ne a garin ya kawo ni, don haka shiri nake inda ba komi nake shiryawa sai kayana, don ban ɗaukan provision daga gida, sai na tafi can nake saya. School zan wuce direct, sai na kwana 2 zan shigo Minna in masu weekend in kwashi abin da na samu in koma bayan kwana 2, don haka nake ta shirin komawa makaranta a lokacin. Kwatsam da safe muna karyawa saura kwana 2 tafiya na, sai ga wayan momi ta bugo ma anti wai Fati ta dawo gida, yanzu haka tana nan gidansu. Na ji anti na faɗin, "O'o Allah, yanzu matan nan da ƙarfi da yaji sai ta raba wannan auren take nufi." Ban ji me momi ta faɗa mata ba, na dai ji tana faɗin gaskiya haka nan ne, idan abu ya ƙi sai a yi haƙuri kada zumuncin ya ɓaci, idan abin ya sake shi inda rabon komawanta gidan sai ta koma. Bayan ta kashe waya ta ce, "Momi ta ce ki shiga kafin ki wuce, kada ki tafi baki sallama su ba." Na ce, "Haba anti, me yasa kika faɗa mata zan wuce? Ai sai ya zama kamar roƙo idan na je sallaman su." Kai ta girgiza min ta ce ba haka halin su yake ba. Na sauke kamar wata ta gida a gurin duk zuwa kika yi kika wuce sai sun yi min ƙorafin haka. Shiru na yi, sai ta ce, "O Allah sarki, wannan buzuwan da ta hana Fati zama gidan mijin, wai yanzu kuma ta ƙara fitowa ta ce ba za ta koma ba. Dududu fa bai fi wata da ta koma gidan na, yanzu kuma ta ƙara fitowa jiya, wai sai dai na shiga in ji me kuma ya haɗa su faɗa yanzu." Takaici bai bar ni na yi magana ba, sai dai a zuciyana nake bankawa mijin zagi. Da rana su Binta suka shigo gidanmu. A nan muke jin labari wai tun da ya dawo buzuwa ta ƙi bari ya keɓe da Fati. Hakan bai ishe ta ba ta ja Fatin da faɗa har tana faɗin sai ta kashe ta. Shi ya ba Fati tsoro ta ce barin gidan ya fi mata. Na ce shi kenan ta samu galabanta, ai ta kashe ta ɗin idan ta isa mana. Gaskiya matan nan ta samu wuri da yawa wallahi. Na ce shi ko sokon yayan naku fa me yayi akai? Ta ce jiya babanmu ya kira shi sai cewa yayi shi ya gaji da halin Fati, tana ɓata mishi suna. Ai wallahi idan da ni ce ta ce sai ta kashe ni, da na nuna mata hauka ke matsorata ne fa. Iskancin a baki yake masu kawai Fatin dai ne wallahi, she is too slow. Anti ta ce, "Khadija, baki san aure ba fa. Shi wanda ake abin a kansa bai nuna wani feeling ɗin shi a kanta, gara dai da ta haƙura ta ba su guri." Za ta tafi na ce bari in bi su daga nan in masu momi sallama. Tun rannan da muka yi faɗa da buzuwa ban sake shiga ba, sai yau da zan fita sallaman su da anti ta matsa min. Tsaf na shirya na fito cikin wani dogon riga mai hannu shara-shara da gyalen shi na yafa a kaina, sai turaren da na fesa a jikina. Mun shiga gida inda na fara zuwa ɗakin mama na gaida ita, sai na fito na ga anti amarya a waje. A nan na gaida ita har zan wuce ta ce, "Khadija, ashe haka kike? Ina ganin ki shiru-shiru da ke, ashe ke ma jaruma ce ban sani ba." Ɗan guntun murmushi na yi, na yi ƙasa da kaina kawai ɗakin mama na nufa. Ina jin suna maganan a waje da mai masu aiki, na shige wurin mama in gaida ita, tana zaune a falonta tana waya, haka yasa na samu wuri a ƙasa. Gefenta na zauna, ta gama wayan ta ɗago kai cikin fara'a tana faɗin, "Yau Khadija ne gidan?" Na ce, "Mama, ina kwana?" Ta amsa min fuska a sake. Na ce, "Mama, na zo in sallame ku ne, gobe zan koma school." Ta ce, "A har hutun ya ƙare wannan karan?" Na ce, "Eh mama." Ta sake cewa, "Gida zaki ko Abujan zaki wuce?" "A'a, zan wuce school ne daga nan." Ta ce, "Bari in baki tsaraban 'yan makaranta ko?" Na ce, "Mama, da kin bar shi, ai ba zan ɗauki kaya daga nan ba sai na je can zan saya." Ta ce, "A'a, wannan kan zaki so dambu ne da aka yi ma yayan zai tafi da shi. Kin san yana son dambun nama sosai, shine na aika mashi, shi ma gobe za su tafi." Ta miƙe ta shiga daga ciki, sai ga ta da roba ɗan madaidaici, ta fito da kuɗi a hannunta ta miƙo min. Na yi godiya na miƙe zan fita. Ko ba a faɗa ba yanzu na shaida wannan ƙamshi ba kowa ba ne sai ɗanta Abdulsamad mijin buzuwa. Zai shigo ni kuma zan fita, ban yi tunanin in kauce mishi ba. A lokacin dole suka jaye a hanya na fita, ashe da buzuwa suke tana bayan shi. Mama ce na ji ta ƙwala min kira, sai na dawo wannan karan sai da na bari sun gama shiga. Na shiga ɗakin nima na ƙarasa wurinta, gwiwa na biyu a ƙasa na zube ina faɗin, "Mama, gani." Buzuwa ke gaida ita ta tsaye, amsawa ta ɗago tana cewa ɗan ta gobe ne zai koma zai tafi ɗin.
Ko ya ce, "Insha Allahu mama, yanzu ma mun zo mu sallama ku ne don goben sammako muke sanyi don zan shiga ofis." Ta juya gare ni tana faɗin, "Gobe sai ki shirya su tafi da ke in dan za su wuce." Gaba na ya ba da dam da sauri na ce, "A'a mama, ba tafiyan safe zan yi ba." "Khadija, yayanku ne fa, ki shirya ki bi shi, ya fi shiga motar kasuwa su wuce da ke." Shi dai bai yi magana ba, ya riƙe goshin shi da hannu guda. Sai Buzuwa ne ta ce, "Motar tamu ai a cike take, ɗayan ni da shi ne sai driver, ɗayan kuma na masu aikinmu ne su Larba, sai na security ɗinmu. Naku za ta shiga don ita ɗin ba bare ba ce, 'yar gida ne, kaji na faɗa maka." Tau mama ya ce ta shirya da safe ɗin, kada ta makara su kuko. Na miƙe tare da faɗin, "Mama, na gode." Fita na ɗakin momi na tafi ina nuna mata abin da Hajiya mama ta bani. Ta ce ai yaya ta fi dan nan ban faɗa mata zancen bin mijin Buzuwa da ta ce in yi ba. A lokacin ita ma ɗaki ta shiga, sai ga ta ta fito min da wani baƙin dogon riga da takalma ciki na sayarwanta. Ta ce, "Ga wannan a samu na sakawa." Binta ce ta shigo ɗakin tana dariya. Momi ta ce, "Meye ne kuma?" Ta ce, "Kadi nake wa dariya momi. Mama ta ce da yaya gobe su tafi da ita. Ga Buzuwa can tana faɗa bayan fitar mama ɗaki wai ba ta yarda ba, ba ta san mama ta ji ta ba, shine mama ta fito tana faɗin har ta isa ta ce ga abin da take so ta ce, ita ba ta yarda ba, yaya ce ‘ya'ya ce, shi bai ce ba za ta bi su ba. Juyowa momi ta ta kalle ni, na ce, "Ni fa ban iya bin su gaskiya, don idan ta yi min wallahi ni ma yi mata zan yi, gara ko kada in bi su ɗin." Dariya take min. Momi ta ce, "Akan me kin samu sauƙi ba za ki bi su ba? Ai shi Abdulsamad bai da haka nan, tun da har yaya ta yi mai magana da bai ɗaukan ki tun anan zai yi magana, balle yanzu da ya san yaya tana haƙe da shi, ai ba zai so ya ɓata mata rai ba." Daga cikin ɗakin momi Anti Fati ne ta fito tana saye da wani hijab har ƙasa, fuskarta duk ya koɗe alaman ta sha kuka har ta gaji. Gaida ita ne ta amsa ƙasa ƙasa ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon. Momi ta ce, "Kin tashi?" Ta ce, "Eh." Momi ta ce, "Ga mutanen ki can sun shigo sallaman mu, za su koma gobe wai." Shiru ta bata yi magana ba, sai momi ta ƙara cewa, "Kin san yaya da son jan magana, wai cewa ta yi gobe su wuce da Khadija da za ta koma makaranta goben. Wai ai ba za ta bari ba wallahi, ba ta son kowa ya raɓe shi, balle wannan da take gani mace haka mai kyau, kuma ga su da wata a ƙasa daman. Aiko ban yi niyyar bin su ba da, amma yanzu sai na bi su tunda abin haka, in ga yadda za ta yi a motar da ni idan na shiga." Murmushi momi ta yi ta ce, "Ki shirya da wuri dan shi da wuri yake tafiyan shi idan zai tafi." Tashi na yi na yi wa momi sallama muka fita da Binta ta raka ni. Na je gida na nuna ma ya Amina tsarabar da suka bani, dan da zan fito anti Amarya ta ji zan wuce ta ɗauko min wani set ɗin turare mai ƙamshi. Ummi ce bata ban komai ba a cikinsu. Sai can muna hira na ce, "Ya Amina, kin san wai mama ta ce ta yi in shirya gobe in bi mijin Buzuwa da Buzuwa idan za su koma?" Da sauri ta ce, "Me?" Na ce, "Wallahi da ban yi niyyar bin su ba, amma tun da ta nuna ba ta son haka zan bi su ɗin in ga yadda za ta yi da ni a hanya. Ni dai wannan zuwan wai da me ya zo muna haka ne, da tarihin Buzuwa ko da me? Yanzu ke bin su ɗin zaki, ba za ki haƙura ki bi motar kasuwa ba?" Dan mama ne kawai zan bi su, kada in bata kunya tunda tana son gwada musu ikonta ne a kansu da kuma ita Buzuwar zan tafi. Da yamma sosai na fito zan shiga gari in karɓo ɗinki na. Da na kai ina fitowa bakin gate sai ga motar shi. Tun daga nesa na kawar da kaina don ban san wanda ke cikin motar ba. Sun kawo kusa da ni na gane su ne, na watsa mai harara na kawar da kai. "Yusuf, wace ce wannan yarinyar wai da nake gani a gurin mama? Yarinyar ba ta da kunya, ko yanzu baka ga wani harara da ta watsa mana ba? Kullum shi take min fa har a falon mama da muke haɗuwa." Dariya Yusuf ɗin yayi ya ce, "Amma kuma tana da kyau gaskiya, ko da yake kai yanzu baka ganin kyawun mace, ga ka da buzuwa a gidanka." Wai Yusuf, me ya kawo wannan magana haka? Daga tambaya ka yarinya idan baka santa ba ka ce kawai baka santa ba, period. Dariya Yusuf ɗin yayi ya ce, "Kai kenan da an ga mace mai kyau ka ce kada a yi magana.
Wallahi yarinyar ta haɗu sosai, shi yasa take da jan aji da yawa. Nafisa fa ta yi wa rashin kunya a gidana, ka sani kuma kake wannan magana. Ya ce a'a, suka dai yi wa juna, ta zage ta ta rama, don uba bai fi uba ba. Matsalar Nafisa ta ce kowa za ta juya don tana takama mijinta na da kuɗi. Ka ji dai abin da yarinyar ta ce mata, ai ba ta zo roƙo wurinku ba, zumunci ya kawo ta. So ta yi ka kama mata ku yi wa 'yar mutane cin mutunci a banza. Ya ce ai dan na ganta a wurin mama ne yasa na ƙyale ta, amma da ba zan yadda ta shigo min gida ta yi min tijara ba. For what? Matarka ce 'yar cin mutunci ai. Ya furzo iska daga bakin shi ya ce matsalan ta kenan wallahi, cikin ina tsawata mata ta bari kenan ma. Yanzu dai kun kori Fati kun huta, ta bar maku gidan. Ya ce ta dai kori kanta, amma ni ban kore ta ba, ai ban san irin Fati ba wallahi. Ban dai san irin ka ba malam, buzuwa ta hana ka ba Fati ba. Da yara hakkinsu, kai kuma ka biye mata rannan fa a gabanka kowa ta ɓamɓare hannun Fati a jikinka kuma ka yadda. Wallahi idan za ka yi ma kanka faɗa ka yi tun baka makara ba, kana ganin su Affan idan suka girma suka kana wa uwarsu haka za ka ji daɗin su ne? Kai wa kanka faɗa wallahi akan buzuwan nan, kada ka tashi ranar lahira da ɓari shanyayye. Bugu ya kai ma abokin nashi ya ce Allah man, abin da aka ce yana samun masu karkata gun mace ɗaya kenan, na faɗa ma tun farko ban yarda da ita ba, yanzu ka ji abin da Hajiya ta faɗa muna rannan. Nisawa ya ce ai Fati ta riga da ta haɗa ni da su, har baba fushi yake da ni a gidan da sauran 'yan uwana. Yusuf ya ce buzuwarka kuma tana jin daɗi ba ta kori 'yar masu gida an bar mata gida. Tana yadda take so, ita kaɗai ta yi hankali wallahi da iyayen nan namu. Shiru ya yana nazarin magana abokin nashi, bai ce komai ba. Can ƙasan Hajiya don jan magana cewa ta gobe da wannan yarinyar za mu yi tafiya. Ina? Yusuf ya tambaya da sauri ya ce wai Abuja za mu tafi, a can take ta ce no wonder idan ta yake a buɗe haka ba ta da tsoro da ganin ta ai. Na karɓo ɗinki na dawo na shirya kayana, bayan na gama komi na zauna ina tunanin yadda tafiyan mu zai kaya a goben. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Mijin Buzuwa. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Muna godiya.